Bukin buɗe taron horas da malaman tsangaya har da Alƙur'ani mai girma na makarantun allo da ke jihar Zamfara har na tsawon mako guda na da nufin koyar da su ƙa'idojin tajwidi da kuma ƙa'idojin rubuta Alƙur'ani mai girma. A yayin da yake bayani game da manufofin taron, wanda kuma ya shirya, Malam Hadi Suleiman ya jaddada buƙatar da ke akwai na ganin malaman tsangaya sun samu ilimin yadda ake furta haruffan Alƙur'ani mai girma tare da sanin ƙa'idojin karanta shi a ruwayar Hafs da Warash.
Makasudin wannan shiri na daura wadda aka shirya domin mahaddatan Alƙur'ani na tsangaya masu karantar da Alƙur'ani a makarantun allo, saboda muna son ilimin tajawidi ya shiga makarantun allo, ya zama an yaɗa shi, an gyara Alƙur'ani. In kuka lura, yanzu islamiyoyi su ake mata tajawidi, kuma a nan ne ake shiga musabaka. Amma su saboda ga hadda, amma saboda tajawidi yana hana su su shiga musabaka. To irin wannan ita da musabaka ba don biɗar kuɗi ake yin ta ba, asalan ana yi ne don a nuna iya ƙwarewa ga karanta Alƙur'ani.
Taron horaswar, wanda ƙungiyar malaman tajwidi da haddar Alƙur'ani suka shirya, ya samu tallafin ɗan majalisar gwamnatin tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, Abdulmalik Zubairu. Ɗan majalisar, wanda Suleiman Zumunci ya wakilta, ya kuma samar da kuɗaɗen abinci, littattafai da sufuri ga mahalarta horon.
Kira na ga alarammomi su ne mu mai da hankali kan wannan abin da za a yi. Wannan wata dama ce da aka samu. Kamata a ce yau alarammomin nan su suka biya kuɗi don a koyar da su wannan. Amma yau cikin yawa Allah gashi zanna ya ɗauki nauyi, ya biya da kuɗin allowances da kuɗin mota da kuɗin abinci, duka ya biya.
Taron ya kuma samu halartar malamai, ɗalibai da 'yan siyasa, inda suka gabatar da jawabai kan muhimmancin tajwidi da koyar da shi a Musulunci. Gwamna Dauda Lawal, wanda mai bashi shawara kan lamuran addini Bello Isa Almufti ya wakilta, ya yaba wa Malam Hadi bisa shirya wannan taron, tare da yin kira ga sauran masu wadata da su yi koyi da Abdulmalik Zubairu bisa wannan karamci nashi.
Akwai buƙatar a samu mutane masu wato ƙarfin zuciya waɗanda suke da tausayi, Allah ya ba su damammaki, ya zama cewa sun riƙa madafun iko domin ganin cewa sun riƙa gwamnati inda hannun gwamnati bai kai ba.
Isa Almufti ya ce gwamnati za ta ci gaba da ba da tallafi wajen inganta karatun Alkur'ani da koyar da shi a faɗin jihar Zamfara. Da Gusau, Umar Adamu Dinawa, labarun NTA.